Ƙoƙari ya isarwa wannan al'umma. To, me ita imperialiya take so ta isarwa so zamantakewar mu? Na gaba kuma, haɗarin ita imperialiya akan al'ummar musulmai, musamman wanda suke cikin daulolin nan guda biyu. Za mu magana a bisa kuma alaƙar da kuma yadda zamantakewa ta kasance tsakanin daulolin musulunci na Afirka, musamman tsakanin wannan ƙasa da Jamhuriyar Niger, da kuma alaƙoƙin da suka kasance a lokacin daular Sokoto, alaƙa wayannan mutane da daula ta Sokoto, yadda alaƙa ta kasance, don mu san asalinmu da kuma yadda alaƙoƙin suke kafin a yi zane na raba ƙasashe na duniya da aka yi ƙarƙashin mulkin mallaka. Na ƙarshe, mabahasi na ƙarshe, za mu magana akan abubuwan da suka biyo bayan mulkin mallaka da alaƙar shi kansa mulkin mallaka da wannan fikir na imperiali, da kuma illar da ya yi a bisa duwal Sahil, su ne ƙasashen da suke yammacin Afirka. Za mu ba da misali, sa'an nan kuma za mu magana akan menene wajibcin malamai masana da ƙungiyoyi na addini wajen magance matsalar wannan fikira ta imperialism, da kuma damammakin wani abubuwan da ta bari na ainihin wato illa a zamantakewa. To, na wajen khatima za mu magana akan abubuwan da ake gani na alkhairi, waɗanda ake ganin lalle al'ummar nan nan gaba tana da abin da za ta iya takawa wajen dawo da dunkulewarta. To, wannan lokacin da aka ba da gaba ɗaya minti 30 ne, kuma mun ɗobo topic nan da zai ɗauka awa 1 zuwa awa 1.5. Haka na yi shawara da masu gudanarwa kan cewa maimakon karanta takardar, mu dunkule saƙon takardar gaba ɗaya a tattauna shi. Sa'an nan daga nan, insha Allah, duk mai buƙatar takardar za a sa ta a bisa YouTube, ko wanda yake son zai printing ya karanta ta daga farko zuwa ƙarshe. Ina yin sallama gare ku again, kuma ina fatan cewa wannan abin da zan faɗa, abin da yake kuskure a ciki, Ubangiji Allah Ta'ala ya yafe mani, abin kuma da ne daidai ba mu ladan da da ku gabaki ɗaya. Ita duniya gabaki ɗaya, kamar da Allah Subhanahu wataala ya faɗa akan ita al'umman nan, cewa al'umman nan gaba ɗaya dunkule take, ni kuma ni ne ubangijin ku guda ɗaya, saboda ku bauta mini. Wannan lafazin shi ya sa muka ga cewa a khilafa ta musulunci tun lokacin Sayyidina Abubakar da shauran waɗanda suka biyo bayansa, abin da suka fara nema shine ya za a dunkule ita wannan al'umma ta musulunci ta zanto ƙarƙashin tuta guda ɗaya. Shi yasa bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mun ga Sayyidina Abubakar ya tsaya tsayin daka a bisa tubalin da manzon Allah sallallahu ya gina na rashin bambance-bambance tsakanin al'ummatai. Sai muka cewa majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cike yake da mutane da namuzaji da misalai na al'ummatai kala-kala. Za mu ga cewa Afirka suna da representation a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ga Bilal nan. Mutanen Faris suna da Salman Faris, Salman al-Farisi. Mutanen Turawa suna da Suhaib ar-Rumi. Haka haka, duk wata al'umma za ga tana da misali. Kuma irin jansu da manzo Allah sallam yayi a jika da ba da misalai na yan uwantaka da dunkulewa, ya sa maga ya kalli Salman yake cewa, "Salman minna ahlul bait." Ya ɗauko shi ya dingina shi zuwa gare shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da Bilal da aka zo za a yi yaƙi, yaƙin da aka yi na Khandaq, the War of Ditch, lokacin da Turawa da mutanen Yahudawa suka biya kuɗi wanda aka ƙiyata shi da dirhami ko dinari 40,000, aka raba wa ƙabilu guda 18 waɗanda ba su taɓa yin zama tare ba, amma wajen yaƙar al'ummar musulmai a ranar suka haɗa kansu, suka zo kuma suka zagaye Madina da niyyar za a kashe su. Al-Mubarakfuri, Allah ta'ala ya marhama, yake cewa a cikin littafinsa na Rahiq al-Maktum, ana tunanin waɗannan da suka zo kurdusi kurdusi guda 12, shi kurdus guda ɗaya na ɗauke da soja 1000, soja 12,000 ne suka zagaye Madina a lokacin kuma da mutanen Madina da maza da ƙananan yara da ba su wuce 11,000 ba. Amma saboda Salman al-Farisi ya ji cewa shi an dangana shi da wannan addini ko ba nuna masa bambanci ba, ya ba da tunanin yadda za a yi a haɗa ganuwar da aka yi galalo, wanda shi kansa Abu Sufyan da ya zo ya kalla ya ce wannan fikirar ba ta Larabawa ba ce. Kenan a nan sai mutane suka dinga sa hannu wajen gina addinin, kowace kabila ta ba da rabanta. Na buga misali ne da wannan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ga lokacin Sayyidina Abubakar shine fikir da ya dinga tafiya.
Ya sai alwiya guda 11 don ya wahada ƙasar, idan zo ƙarƙashin tauhidi guda, ƙarƙashin tunani guda, ƙarƙashin fiƙihu guda, komai tunanin ya zanto iri ɗaya, dan in babu wahida din bai da za a samu ci gaba. Wannan sirrin shi muka gani lokacin adal khulafa na ar-rashidun, kuma muka cewa shine ya faru lokacin Umayyawa, shine ya faru lokacin Abbasiyawa, shine ya faru lokacin Salajika, shine ya faru lokacin daula al-Usmaniyya ta Turkiya, har zuwa shekara ta 1924 daular musulunci, duk da wahalhalun da take samu da irin challenges da shauransu da take samu, amma a dunkule suke. To ya aka sami tsarin imperialiya ya shigo cikin al'umma? Wannan shine abin da ya kamata mu fara tattaunawa a kai. Idan har ya kasance imperialiyan nan ta zo ne a matsayin baƙuwa, to ta zo ne da ainihin wasu saƙonni guda biyu zuwa uku. Saƙon farko shine ya za a yi a turmishe, a danne al'ummatan da ba su da ƙarfi. Wannan kuma wannan duk wanda ya ji shi ya san cewa ba tsarin musulunci ba ne, kenan baƙuwar tsari na shugabanci. Abu na biyu shine ƙoƙarin da za a yi a lalata siyasa, jagoranci da ke tsakanin musulmai, maimakon a gina shi a bisa aqida, maimakon a gina shi a bisa yanwantaka, sai a buga shi a gina shi zuwa qaumiyya. Na uku da suka zo su yi shi shine a tsaga ƙasashen su tafi daidai da buƙatar tattalin arziki, wanda wannan abun ya faru ne bayan lokacin da daular musulunci ta samu jarabawa. Mun gani yadda Mustafa Kamal Ataturk, lokacin da ya zama shugaba, ya zama jagora na daular Usmaniya, wanda kowa ya riga san dama shi rajulun min sani al, dama Tura ne suka kirkiro shi, aka sa shi ta ƙarfi. Wannan ba tarihin da zamu karanta bane. Almuhim da ya zo ya jagoranci al'umma, an yi amfani da shi wajen rusa daular. Da aka zo a rusa daular ne aka yi, sai ya gane cewa akwai tsarin yadda ake so a karya daular, tunda bashi ya mata yawa na ɗaya, na biyu kuma ga makiya ta kowane ɓangare. Aka yi amfani da damammaki da yawa. Damar da aka fara yi amfani da ta farko shine sanya ainihin wato ƙungiyoyin neman 'yanci. Wannan ƙungiyoyin neman 'yancin su ne hanyoyin da aka baka dinga cusa tunani na imperialiya da kuma tunani na ƙoƙarin canja wahida ta addinin musulunci. Ƙungiyar nan akwai ɗaya daga cikinsu, jam'iyyar Turkiyyar Fata. Ita wannan jam'iyyar ita ta fara kawo cewa ya kamata musulmai a tsige musu jagoranci tattare da, domin tarihin shi musulunci ya nuna cewa jagoranci ne shi da aƙida a tattare, to a raba gida biyu, saboda suna ganin cewa turawan mulkin mallaka wanda nan gaba za su mallaki wuraren, dama shine miftah, shine makulli na farko da suke so su buɗe ƙofar shigo da barna, don a yi shimfiɗar yadda za a yi mulkin mallaka, sannan a ɗauko fikir na imperialiya a ɗora kan daulolin musulmai da wasu suke da arziki. To wannan abin da ya faru a wannan shekara ta 1924, Kamal Ataturk ya ce ya soke daular musulunci, ya soke kowa ya je jagoranci kansa. Kada ku manta kuma yaƙin duniya a lokacin ya zo, a gabza yaƙi, musulmai suka goyi bayan daular Germany. Bayan goyi bayan daular Germany, daular Germany nan ta zama kuma ta faɗi a hannun daular da suka yayin wato 'yan gamayya. Wannan gamayyar da aka yi da suka faɗi, sai suka ɗauko yadda za suka tsatsaga Jamus ɗin, sannan suka faɗo kuma kan daulolin da daular Usmaniya take da su, aka dinga keta suka mai da zamu zo mai magana nan gaba. Almuhim, an sami baraka wajegiya zuwan Mustafa Kamal Ataturk, wanda shine Sultan Abdulhamid ya ƙoƙari ya datse don a samu tawasul. Kafin zuwan Mustafa Kamal Ataturk, da daular ta riga ta kai muntahar rushewarta, an yi Sultan Abdulhamid, wanda kowa ya san shi, malami ne mai takawa, ya yi ƙoƙarin ya ɗinke barakar ka a ba da damar wannan tunani na imperialism ya zo. Ya buɗe wai ya kafa wata ƙungiya aka sa mata Aljami'atul Arabiyya, Aljami'ar Islamiyya. Ba wai ana nufin jami'a ta musulunci, abin da ake wata ƙungiya wacce za ta zama umbrella ga ƙasashen musulmai ga baki ɗaya. Ya yi amfani da tarurrukan da ake na aikin haji wajen yin tallan wannan tunanin. Na biyu kuma ya ƙoƙarin haɗa tattalin arzikin ƙasashen musulmai guri guda ta hanyar yin jirgin ƙasa wanda ya faro shi daga cikin Istanbul ya tafi har sai da ya je Madinatul Munawwara. Duk wanda ya je Madina ya san akwai ragowar wannan jirgin ƙasa ina nan a gurin. Niyyarsa kuma a kafa jirgin daga nan ya je Makka, daga nan ya je Yaman. Kenan musulmin da yake Turkiya, zai iya shigowa cikin Masar, idan ita ya zo cikin Bilad Sham, ya shiga Syria, ya shiga garuruwansu Aleppo da Hims, ya gangaro ya dawo har zuwa Madina. Harkar tattalin arziki da gudanarwa da zama musulmai guda ɗaya ce. Amma Tura sai suka bi ɗaya bayan ɗaya suka warware wannan. Kamar Ataturk ina zuwa, me ya fara rusawa? Sai yake cewa masallatan da suke tallan haɗin kan musulmai da haɗin tattalin arzikinsu, ya ce a rage masallatan Juma'a. Ya hana huɗubar Juma'a, kuma huɗubar Juma'a ya hana ta. Ya ce daga yanzu in za a yi huɗubar Juma'a, za a dinga magana ne akan yadda za a ci gaba. A canza huɗubar daga huɗubar Juma'a ta koma huɗubar da za ta dinga magana akan noma tushen arziki da magana ƙere-ƙere da magana ci gaba. Amma abin da ya shafi wahida tsakanin musulmai, a rusa wannan abin. Na gaba, izo iya harshen Larabci. Yana ganin harshen Larabci wata hanya ce da take sa musulmai su zamto suna kusanci da nassin karatunsu, suna kusanci kuma da addininsu. Bayan ya rusa wannan, sannan kuma aka turo wani daga cikin agent wanda kowa ya riga ya san shi, Williams, ya zo ya ƙoƙarin yadda aka yi Laraba suka yi bore na cewa sai sun balle daga cikin daular da take ta Usmaniya, a kafa musu daular su da kansu. Da aka zo daga baya kuma aka haramta musu wannan, aka tsara ƙasashen da aka dama. Wannan shimfiɗar da na yi, ina so a fahimci me Turawa suka yi kafin su zo su ɗora abin da suke buƙata. Bayan sun tabbatar cewa an kaɗa musulman, kamar Ataturk ya zo ya buga wa Iraq ne, aka kikketa su, aka bar wasu a Iraki, aka bar wasu a cikin ainihin wato Syria, aka bar wasu a cikin ainihin wato Turkiya. Idan to ba su da daula guda ɗaya. To a nan ƙasar mu ta Hausa, don kuma yace imperialiya ta zo mana, bayan da mulkin mallaka ya zo, ya fahimci wannan ƙabilar ta arewacin Najeriya da ƙabilar da ke arewacin Nijar su ne ƙabilun da suka tashi wannan daula da ake cewa daula Fodiya, kuma suna da imtidad, suna da alaƙa ta musamman da daulolin da suke Borno, suna da alaƙa ta musamman da daulolin da aka tayar a Timbuktu lokacin da daulolin nan guda uku sanannu, Songhai, Ghana, Mali da Songhai, duk gaba ɗayan su imtidad ne guda. Sai suka yi farin da su dinga wannan ƙabilan. Ba wata ƙabila da aka yi mata kikkitawa ta ganin dama irin ƙabilun da suke tsakanin Najeriya da Nijar. Inda za ku buga misali, lokacin da ake daula Usmaniya, Sheikh Adam Ilori ya faɗa a cikin littafinsa, ya ce sai da ya zamto mutanen da suke nan arewacin Najeriya ba yadda suke tafiya neman ilimi sai su Timbuktu. Aka daina tafiya zuwa ƙasashen gabas saboda kasancewar Timbuktu ta kai ta kawo, daula ce babba mai ƙarfi. To da aka zo aka yi wannan, afwan. Alright. Da aka zo aka yi wannan tsari, aka keta wayannan ƙasashe, sai suka tura suka fara bin yadda za a yi a keta ƙasashen daidai da biyan buƙatar su, ba yadda ƙasashen suke ba, don su nuna mana rauninmu. An je an keta ƙasashen Afirka a taron da babu wakilin Afirka guda ɗaya. Aka keta Nijar a taron da aka yi a Berlin, aka keta, aka fidda Nijar, aka fidda Nigeria, aka fidda Chadi. Tarihi ne mutakamil, daula ce islamiyya mutarabitatul atraf, amma aka sa aka mata keta wata wulaƙanci. Idan mutum ya san tarihin da yake ɓangaren Borno, ya san tun lokacin Mai Dinama Dubbale ne, Mai Idris Aruma, Mai Idris Katakarmani, Mai Ali Gaji, har zuwa lokacin da aka fara sarauta ta Sheikh bayan zuwan Muhammadu Lamin Al-Kanami daga Fezzan, ya san Chadi da Borno da Gombe, duk wannan area daula ɗaya ce. Amma aka sa biro aka mata keta wanda aka dama, aka fidda Gazargamu da take cikin Nijar yanzu, ita ce Asima a da, aka fito da Kanin ta komo Chadi, aka fito da kuma Borno yadda shi Muhammadu Kanin din ya zauna, kuma aka mai da cikin Najeriya. Haka aka zo nan ɓangaren Sokoto. Kowa ya san cewa mutanen Nijar, musamman buzayen cikin su ne rijalul ailam, su suke ba da sanarwa gidan sarautar Sokoto, su ne suke ɗauke da wannan gabaran. Aka keta su. Bayan kuma duka mutanen da suke ɓangaren Sokoto suna da alaƙa ta musamman da Agadas, suna da alaƙa ta musamman da Timbuktu.
Har ta kai Sheikh Jibril, kowa ya riga ya san bayan ya zaman da ya Makka, a nan aka da ziyara su, a nan aka binne shi. Amma duk da haka sai aka zo aka keta, aka fidda tsari na musamman, fidda ƙasashe daidai da soyayyar da wayannan 'yan mulkin mallaka suke so. Sai zanto bayan an yi wannan ketawar, sai zanto mu musulman da muke Najeriya, wannan shatawar da aka yi, sai muke ganin wata al'umma ce daban. Mutumin da yake Chad sai ke ganin wata al'umma ce shi daban. Mutumin da yake Niger sai ke ganin shi wata al'umma ce shi daban. Sai ya manta wancan rabidin na daular musulunci da ita ce ta ɗauki tutar ta zaga ko ina, ta isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da saƙon Allah gaba da ƙasashen nan. To men wace buƙata ce imperialiya take so? Shine abin da nake so in faɗa a lokacin. Suna da wani tsari. Tsarin farko shine keta al'umma don raunana ta, don a yi mata haimana akan abin da shafi fikiranta, a yi mata haimana akan abin da ya shafi tattalin arzikinta, a yi mata haimana a bisa abin da ya shafi zamantakewarta. Haimana farko da suka yi ta tattalin arziki, kowa ya sani, an raba ne don haɗiba kowace ƙasa. Duk rigimar da aka tsakanin Faransa da wacce aka yi tsakanin ƙasashen da suka je suka dawo, akan ɗibar tattalin arziki ne. Abin da aka yi a Algeria, kowa ya sani, ana kiranta garin mutum miliyan 2 shahidai. Faransa ɗiban tattalin kayan su take don ta biya tattalin arzikinta. Duk mutumin da ya ce a'a kuma kai shi ake. Shi yasa mutanen Algiers a kansu aka gwada nukiliya na Faransa. Bayan Faransa ta yi nukiliyarta, kowace ƙasa tana gwadawa a teku da yashi, amma Faransa akan mutanen Algeria ta gwada nata. Saboda me? Saboda tutsu da suke da ba za ta yi musu tattalin arzikinsu ba. Haka aka yi a cikin garin ina, garin Kwanni, mutum 24,000 da aka sa wuta a ƙone su saboda ba su ba da kayan amfanin gonar da ake buƙata na tattalin na ɗan mulkin mallaka ba. Haka aka ƙone su ƙurmus, har yanzu makabartar suna nan. Haka aka gangaro kuma a ƙasashen da suka shafi ɓangaren Chad, aka yi Faransa ta kisan mulkin, kisan mutane garuruwa uku zuwa huɗu wanda aka binne su da rayukansu. Duk me yasa? Tutsu. In ka ce baka yadda a ɗauka ba, shine imperialiya. Haƙƙinka ne, an san naka ne, amma a zo a danne ka ta ƙarfi kuma a yi dole. Sannan za a amfani da kuwa guda biyu. Kuwa ta farko a kuwa askariya da kuwa istimariya. Kuwa askariya shine a sa soja yi maka ta ƙarfi, kamar yadda aka yi a wannan ƙasashen. A ta kai ta kawo, kamar yadda ya zo a cikin littattafan tarihi, Faransa za ta kama malami na addini ta sa su a layi saboda kawai huɗuba da suke suna cewa ku tsaya kan aƙida, ku tsaya kan kaza, ku tsaya kan kaza. A kunna baƙi mai, a dinga saka malamai ana toye su, a dinga saka malamai ana ƙone su, a dinga saka malamai ana ƙone su. Banda wannan, ta yi ɗauki wuƙa ta yanka malamai barkatai. Saboda me? Saboda ƙin yadda da wannan fikir nasu da suke yi na imperialiya. Duk ma aje wannan ɓangaren aƙida, sai aka zo aka dinga rawaje abubuwa da yawa. Daga ciki shine rawaje fasadi, saboda yara idan sun nauto suna da fasadi a zuciyarsu, za a kashe jili ne gaba ɗaya. Idan an zanto jilin ya zanto bai da ruhi na addini, to za a samu problem, ba wanda zai iya kwaci yanci, kowa zai tafiya ne wajen me? Wajen more rayuwa, wajen son a huta, wajen son a yi lalata. Shi yasa ko lokacin da za su zo Ingila, za su zo Masar, bayan an lodo jirgin ruwa take da sojoji, sai da aka cika guda ɗaya kuma take da matan banza daga Fari. Aka ɗauki duwatsu ana jifan matan, ana cewa don me yasa za ku ɗauko mata, za mu tafi yaƙi? Napoleon ya ce ku bari, ni na san me nake nufi da wannan. Wannan abin da wayannan matan za su je su yi a can, wallahi rundunar Faransa gaba ɗaya ba za ta yi ba. Shi yasa ba fara yin wato fina-finai na batsa ko fina-finai na drama ba sai a Faransa. Faransa kuma ta ɗauko wayannan matan aka zube su a tsakiyar Misra. Kasancewar Misra ruhun nabit, qalbun nabit, duk wata ƙasa ta Laraba tana takama da Masar. Sai aka zube tunanin a nan, aka zuba 'yan matan da aka buɗe musu guraren karuwanci. Duk kowa ya san cewa lokaci ya tuke biyar. To kowa ya riga san cewa babu gidan karuwai, babu gidan mata 'yan daudu, babu gidan kaza, babu gidan kaza. Amma aka zo da wayannan kyauta, yara suna tafiya suna lalacewa. Bayan an gama yin wannan, sai ga yaran Masar da kan suna shiga irin ta wayannan mutanen. Kaga kuwa fikiriya kenan. Sai aka zo ɓangaren ta'alim aka canja shi. A ta'alim din sai aka afkar guda biyar. Akwai almaniya, shine tunanin da zai nuna cewa ba za a dinga sa Allah al'amari ba. Tunani na biyu Shine tunanin al'insaniya, cewa kowa ɗan adam ne yana dama da zai abin da ya ga dama. Daga ƙarshe aka zo da mai al'ilhadiyya, shine tunanin cewa a cire Allah daga ran mutane. Allah ya ce, Annabi ya ce, mutum ya ji ma ai ƙarya ake masa, tunda ba wanda ya je lahira ya gani. Wannan a ɓangaren tunani kenan. A ɓangaren siyasa shine mafi haɗari, shine raba mutane ta ɓangaren ideologiya wacce take ba ta da alaƙa da addini. Gurguzu da capitalism da ake faɗa, duk gaba ɗaya ba wanda yake da alaƙa da musulunci. Wannan ya kutsa, wannan ya tsaya a tsakatsakin da bai da ma'ana, aka ajiye na musulunci da ya tsaya a itidali. Rusiya ta ɗauki wancan ɓangaren da cewa babu Allah, tattalin arziki a hannun mutane yake, a hannun daula yake, komai ainihin abin da suke ce mata suzerainty yana hannun daula. Rasmaliya wata ce abin da Allah ya baka. Rasamaniya kuma take ce abin da Allah ya baka naka ne. Suna ganin cewa talauci laifin wanda yake talakan ne, babu maganar cewa Allah ya ce a ba wani nasa rabon. Lokacin da Gwamnan Lugard ya gabatar da kansa, lokacin da aka amalgamation a 1914, ina cikin abin da ya fara rusawa shine diwanin zakka. Ya ce babu wani abu na zakka, zai sake ganin sakaran da zai ɗauki dukiyarsa ya kai ta wuraren da ake cewa gidan ma'aji na zakka. Daga nan aka fara samun almajirai masu neman ilimi da suke zuwa su zama ƙarƙashin wannan diwanin zakka da ake kaiwa gidajen masu haɗa wannan zakka a rarraba. Aka daina. Almajiranci ya zo ya mamaye ko ina, ya zo talauci ya mamaye mu. Saboda me? Saboda asusun da ginin da Sheikh Usman bin Fodio yayi ne da za a ciyar da wannan dukiya a kai ta wuraren da ya kamata, duk an rusa wannan. Saboda haka wannan tsari na ainihin wato jari hujja yayi wannan illa a ƙasashen Rasha, yayi su irin wancan illa ta cewa ɗan adam ya zama dabba. Sannan kuma suzerainty ko sovereignty da ake faɗa, suka ce ba a hannun Allah yake ba, yana hannun wa? Yana hannun ƙasa. Wannan kuma suka ce yana hannun al'ummatai. Wayannan su ne afkar da siyasa ta ginu a kai. Shi yasa akwai tausiya da na ba da a cikin wannan makala. Malam ya ce wa minti 5 kawai aka bani, minti 5 ɗin ko saura minti 3. Wannan tausiya da na ba da, akwai abu guda huɗu wanda na ba da shawarar cewa ya kamata wannan zama ya duba da shi. Na ɗaya shine ta'zizin nizamin ta'lim islami. Dole a ƙara ƙarfin karatu na addinin musulunci. Ba inda za a tashi wayannan yaran na yanzu su karan bata da wannan tsarin na duniya na yanzu ba samu kyakkyawan ta'alimi na addinin musulunci ba. Kyakkyawan ta'alimi na addinin musulunci shi zai hana ɗan Najeriya ya zagi Nijar, shi zai hana ɗan Najeriya ya zagi ɗan Najeriya, saboda ya san wannan zanen da aka yi imperialiya ce ta yi shi, ba Allah ne ya yi shi ba. Wa ana rabbukum fa'budun, wa hadhihi ummatukum, inna hadhihi ummatukum ummatun wahida wa ana rabbukum fa'budun. In akwai wannan a zuciyar ɗan adam, ba zai ga zanen layin keta ainihin wato raban ƙasa ya zama shi ne hujja da zagi da ƙiyayya ɗan uwansa musulmi da ke wancan tsallaken ba. Na gaba, ta'zizul ilaqat bayna shimal Nigeria wa janub an-Niger. Ya kamata a haɗa kyakkyawar alaƙa tsakanin kudancin Niger da arewacin Najeriya. Mutane da suke kudu a Niger suna ganin Najeriya a matsayin abokiyar gabansu saboda abubuwan da ake rawajawa. Su Turawan Faransa sun san cewa Hausawan da suke nan suna da alaƙa da wayannan abin, yana zuwa daga wa'incan ƙabilun wanda suke rawaja wannan fikirin tsakanin mazauna ƙasa. Sannan kuma akwai ta'aziz na al'alaƙar saqafiyya, a ƙarfafa tsakanin alaƙoƙin wayewa take tsakaninmu. Ɗaliban da suke karatu a Najeriya, kamar yanzu an jifa da mada ta history, tarihi, ba a koyar da shi a makarantu yadda ya kamata, bal ya ma zama abin zaɓi. Ya kamata a tabbatar da cewa tarihin musulunci da wanzuwar wa'annan daulolin da alaƙoƙin da suke tsakanin da mutanen nan na tarihi, na kasuwanci, na tarihi, na tunani, na irin malaman da aka samu a can da wanda aka samu a nan, ya kamata a dinga sanar da yara, kuma ana ba su dama suna zuwa suna gani. Maimakon da muke ɗaukar dukiyarmu saboda geography mu je mu ga duwatsu a Plateau, ya kamata a je a ga irin wannan wuraren. Sokoto cike take da littattafai na addini. Yara su je su ga littattafan addinin malaman da suka zo daga can, suka zo suka yi rubutu a nan Najeriya. In ka je nan Maiduguri, za ka ga malaman da suka zo tun daga Hamid Jalame har zuwa ƙarshen sarakunan su na shiyukh na yanzu. Akwai rubuce-rubuce da alaƙoƙi masu kyawu tsakaninmu da wayannan ƙasashe na wannan gefen, musamman ƙasashen gazargamu ta Nijar da kuma nan Najeriya. Ya kamata a ta'azizin wannan alaƙa saqafiyya din dan yaran mu na yanzu su dinga sanin me yake faruwa ta hanyoyi daban-daban. Ina ganin cewa lokaci ya ƙure, amma wannan takardar zan ba da ita ga wanda yake sha'awa a sa ta a YouTube.
Dan a zauna a ga abin da aka tattara, domin babu lokacin da ya kamata a ce an gabatar. Ina godiya ta musamman ga wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da ta bani wannan dama na zo na gabatar da wannan ɗan tsokaci. Da fatan Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum. Amin.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Prof, Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi da wannan gabatarwa mai matuƙar mahimmancin gaske. Prof yana cikin gabatar da wannan takarda mai mahimmanci, sai ga shigowar manya-manyan shugabanni na mulki a wannan ƙasa. Mai girma ministan tsaro, babban ministan tsaro na wannan ƙasa, His Excellency Muhammad Badaru Abubakar, CON MNI, ya shigo wannan ɗakin taro. Mai girma minista, muna yi maka barka da shigowa wannan ɗakin taro, kuma muna godiya da dukkan girmamawa da ake yi mana. Bayan shi, mai girma minista, mun samu shigowar ɗaya daga cikin sanatocinmu a wannan ƙasa, wato mai girma Sanata Sadiq Suleiman, wanda yake wakiltar Kwara North, shi ma ya shigo wannan guri. Mai girma sanata, muna maka barka da shigowa, muna godiya da wannan karamci da aka yi mana. Bayan nan akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu a wannan ƙasa, ko in ce a wannan yanki namu na Garba Ifriqiya, Profesa Mansur Ibrahim Sokoto, shi ma ya shigo yana tare da mu. Prof, muna maka barka da shigowa. Muna tare da Profesa Aliyu Muhammad Banza, shi ma ya shigo wannan guri, muna ainihin wato tare da shi a wannan guri. Akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malaman a wannan ƙasa a tafiyar wannan ƙungiya mai albarka na hango shi ma ya shigo, Dr. Munir Ilyasu daga Jos, shi ma yana nan. Allah taimaki mai girma shugaba, wato daktocin nan da shek, Allah shi kadai ya san waɗanda suka shigo wannan guri sun ansa wannan kira na shugaba. Dukansu suna nan, wasu tun shekaran jiya muna tattare da su. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya saka wa kowa da mafificin alkhairinsa. Abin da ke gabanmu yanzu, saboda tafiyar lokaci, tare da dukkan girmamawa, Allah ya taimaki mai girma shugaba, shine takarda ta gaba da za mu saurara daga Profesa Mansur Ibrahim daga Sokoto. Allah maɗaukakin sarki nake roƙo ya taimaki Profesa, ya masa jagora, kuma Allah ya taimaki shugaba. Kamar dai yadda aka gani, lokaci ya yi mana halin nasa, don haka mintocin duk da muka bada sai mun tabi muna kwashe su haka, muna ɗan rarragewa don a samu an ciwa abin da ake so, insha Allah. Na'am.